أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 8 ga watan 6 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 27 ga watan Shawwal hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1442. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Shi gaba tafsirin Ƙur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i da muka saba ranar Talata, Laraba, Alhamis. To muna nan dai a cikin Suratul Nisa'i aya ta 100, Suratul Ma'idati aya ta 111, kamar yadda Bala Idrisu Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce mana?
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا، قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa idh awhaytu ila al-hawariyina. Ya Rasulallahi, tuna lokacin da na aika na yi wahayi zuwa ga hawariyawa. Wayannan hawariyawa maluma suka yi ta ce mana wasu masu abin nan yanka shanu ɗin nan suna sai da nama, wato mahauta. Wasu suka ce a'a, sana'ansu wanki. To mu dai wannan ba shi ne ya shafe mu ba. Hawariyawa dai wata kabila ce daga cikin mutanen Annabi Isa alaihi salam. Lokacin da shi Annabi Isa alaihi salam yi, lokacin da Yahudawa suka haɗa mitin, suka kulla masa makirci akan za su kashe shi. Falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah. Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Lokacin da yaji za su kashe shi, yaji ba shi da goyon baya a wajen Yahudawa waɗanda suka gaji Attaura wajen Annabi Musa alaihi salamu, suka ce ba su yarda da shi ba, don haka kawai su kashe shi, wato in ji Allah da ya ba mu wannan labari. To a lokacin ne Allah ya ce lokacin da muka aika zuwa ga hawariyawa, hawariyawa a cikin wahayin da na muku ko aikan da muka muku ko ilhaman da muka muku, muka ce an aminu bi, ku yi imani da ni Allah, wa bi rasuli, ku yi imani da wannan manzo nawa Annabi Isa alaihi salam. Qalu, sai suka ce amanna, Allah mun imani, wa shahada, kai Annabi Isa ka shaida, tunda ta bakinka ne, ka shaida bi annana, lalle mu muslimuna, mu musulmi ne, mun miƙa wuya ga abin da Allah ya nemi mu yi, mun miƙa wuya sai abin da Allah ya ce. To sai ya ce,
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟
Sai ya ce mana,
قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Yanzu hawariyawa sun yi imani, sun miƙa wuya ga abin da Allah ya nemi su yi, sun haɗe da Annabi Isa alaihi salam, za su mara masa kan addinin Musulunci. Idh qala al-hawariyuna, to lokacin da su kuma hawariyawa suka ce, bayan sun bi Annabi Isa, sun yarda da abin da Allah ya neme su su yi, suka ce, ya Isa bana Maryama, ya Isa ɗan Maryama, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama'i? Shin Ubangijinka zai iya ya saukar mana kaɓakin abinci daga sama ba tare da mun yi noma ba, ba tare da mun dafa ba, kawai Ubangijinka wato ya saukar mana da kaɓakin abinci daga sama? Qala taqullaha in kuntum mu'minin. Annabi Isa ya ce, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, Ya ku hawariyawa, in kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani da gaske ne, kun da kun ce kun yadda. Don haka suka tambayi Annabi Isa, shin Ubangijinka zai iya saukar maka? Wa in qara'ata bitta'i bittahtaniya, hal tastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama'i? Annabi Isa, zaka iya ka roƙa mana Ubangijinka ya saukar mana abinci daga sama? Qala taqullaha in kuntum mu'minin. Annabi Isa ya ce ku ji tsoron Allah in kun kasance ku mu'mine. Sai ya ce mana,
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
Qalu, hawariyawa suka ce wa Annabi Isa alaihi salam, maganan da muka ce maka ka roƙa mana Ubangijinka ya saukar mana, ko Ubangijinka zai iya saukar mana da kaɓakin abinci daga sama, nuridu, muna so ne, an na'kula minha, Allah ya saukar mana da wannan kaɓakin abinci, mu ci daga wannan abinci, wa tadama inna qulubuna, zukatanmu su natsu daga abin da Allah ya faɗa mana, mu ƙara imani, wa na'lama, kuma don mu tabbatar, an qad sadaqatana, lalle ka mana gaskiya, wato cikin abun da ka faɗa mana. Allah ya sa a mizani. Wa nakuna alaiha mina shahidina, mu ko mu kasance masu shaida daga abin da muka gane ma idon mu ko muka ci, za mu faɗa wa mutane mu lalle mun shaida Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan abinci, don mu samu hanyar da za mu kira su. Sai ya ce,
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
Na. Ya ce mana, Ya ce, Bayan hawariyawa sun yi magana ga Annabi Isa, Annabi Isa ya gamsu da maganarsu. Qala Isa ibn Maryam, sai Annabi Isa dan Maryam ya ce, Allahumma, ya Allah, Rabbana, ya Ubangijinmu, anzil alaina ma'idatan minas sama'i, ka saukar mana da kabakin abinci gefeffe wanda daga sama za a saukar mana da shi, sai dai a ci kawai, ya Allah. Takunu lana idan, wannan kabakin abinci idan ka sauko mana da shi zai kasance idi, farin ciki a gare mu, li awwalina, ga waɗanda suke tare da mu, wa akhirina, da waɗanda suke za su zo a ƙarshe. Ya ce wa ayatan minka, kuma zai zama aya ne daga gare ka na ƙarin imani. Warzuquna, addu'an da Annabi Isa yake nan, ya ce warzuquna, Allah ka azurta mu da wannan abinci, wa anta khairur raziqina, kai ne fiyayyen mai azurtawa, kai ne fiyayyen mai ciyar da mutane ko ta wani irin hali. Yace,
قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
Qala Allah, sai Allah ya ce ma Annabi Isa alaihi salam, inni munazziluha, afwan, inni munazziluha alaikum, lalle ni mai saukar muku wannan abinci ne, amma idan na saukar da shi, faman yakfuru ba'du minkum, wanda duk ya kafurta, ai ba'du, ai ba'da inzalihi wa ta'ami wa it'amihi, bayan saukar da shi da ciyar da shi, duk wanda ya kafurta daga cikin ku, fa inni u'adibuhu, za an azabtar da shi azaban, wata irin azaba, la u'adibuhu ahadan min al'alamina, ba zan azabtar da wani a duniya irin wannan azabar ba. Eh, domin ai kaga su roki Allah abin da Allah bai taba yi ba kuma ya musu, bayan kuma an yi a ce sun kafirce, to kaga za su yi faɗa da Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce,
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله.
Ya ce mana.
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
Ya ce.
إن كنت قلته فقد علمته. تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب.
Wannan abinci da Allah ya saukar ta sanadiyan Annabi Isa alaihi salam zuwa ga waɗannan mutane yana daga cikin baiwa da Allah yau Annabi Isa alaihi salam. Domin an naɗa ka annabi kuma aka maka irin wannan tambaya kuma ka roƙi Allah, Allah ya saukar maka, ayya maka ni'ima. Yan uwa musulmi. To bayan wannan Allah ya ce wa idh qala Allah, sai Allah ya ce ya Isa ibn Maryama, ya Isa dan Maryama, a anta qulta lin nasi, kai ne kace wa mutane ittakhiduni, mutane ku riƙe ni, wa ummiya da mahaifiyata, ilahaini abun bauta guda biyu, min dunillahi, koma bayan Allah, ni Allah a barni? Kun ji tambayan da Allah yi wa Annabi Isa alaihi salamu. Wannan tambaya a filin kiyama ne Allah yi wa wannan tambaya ga Annabi Isa alaihi salam. Qala, sai Annabi Isa ya ce subhanaka, sarki ya tabbata a gare ka ya Allah, ma yakunu li, bai dacewa gare ni, ai ma yan bagili, bai kasancewa, bai dacewa gare ni, an aqula, in faɗa, ma laysa li bi haqqin, in faɗa wa mutane su yi mini abun da ba haƙƙina ba, a ce su bauta mini, bauta sai kai. In kuntu qultuhu, idan na kasance na faɗa musu su bauta min ni da mahaifiyata, faqad alimtahu, haƙiƙa ka san wannan al'amari ya Allah. Ta'lamu ma fi nafsi, domin ka san duk abin da raina ya kunsa da abin da na faɗa da abin da yake cikin zuciyata. Wala a'lamu ma fi nafsika, kai kuma ban san abin da yake cikin zatinka ba, ban san abin da iliminka ya kunsa ba ya Allah. Innaka, lalle kai Allah, inji Annabi Isa ya ce, anta allamu, kai ne mai yawan sanin al-guyubi, abin da yake koyi a cikin sammai da ƙasa da zukatan mutane. Sai ya ce
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم.
Ya ce mana.
وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم. فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم.
Ya ce.
وأنت على كل شيء شهيد.
Annabi Isa alaihi salamu yana neman ya kuɓutar da kansa a tsakanin ‘yan uwansa annabawa kuma a gaban Allah. Domin a baya sai da ya ce mana yau ma ya jama'ullahu rusula fa yaqulu ma za ujibtum, suka ce qalu la ilma lana. To a wannan lokacin ne ake masa wannan tambayoyi. Annabi Isa ya ce ma Allah ma qultu lahum, ba abin da na gaya musu ya Allah, illa ma amartani bihi, sai abin nan da ka umurce ni da shi in gaya musu. Abin nan ko shine kace in na je in gaya musu ani ibudullah bani Isra'ila, ku bauta wa Allah, rabbi shine mahalicci na abun bauta na, wa rabbakum shine mahaliccin ku abun bautan ku, wa kuntu alaihim shahidan. Annabi Isa ya ce ma Allah ni na kasance a kansu mai shaida ne ma dumtu fihim, a lokacin da nake cikin su Allah. Falamma tawaffaitani, lokacin da ka kashe ni ka karɓi raina, Annabi Isa ya mutu alaihi salam, kunta kai ka kasance anta kai ne ardaqiba, mai sanin abin da suke yi, kai ne mai kula da abin da suke yi ya Allah. Shine kunta antar raqiba alaihim, wa anta lalle kai Allah ala kulli shay'in, bisa dukkan komai, shahidun, kana halarci duk abin da ake yi, kana wurin ya Allah. Sai ya ce
إن تعذبهم فإنهم عبادك.
Ya ce.
وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Annabi Isa ya ce to in tu'azibuhum, ya Allah ga sunan dai idan ka azabtar da su, fa innahum ibaduka, lalle su bayinka ne, babu mai daga hannu ya ce don me ka musu. Wa in taghfir lahum, ya Allah idan kuma ka gafarta musu, to fa innaka antal azizu, kai ne mabuwayi, Babu mai gitta maka, alhakimu kuma gwani ga tsarin hukunci ya Allah. Kun ji abin da Annabi Isa ya faɗa wa Allah subhanahu wa ta'ala. To sai ya ce,
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
Ya ce,
لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Ya ce,
ذلك الفوز العظيم.
Qala Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya faɗa ma Annabi Isa alaihi salam. Haza, ya ce Isa, wannan yawmu yini ne da yanfa'u sadiqina sidiquhum. Wato yini ne da masu gaskiya gaskiya su take amfanin su. Wanda bai zo da gaskiya ba, ba zai samu amfanin wannan yini ba ya kai Annabi Isa. Kaji abin da Allah ya maida masa da matani, waɗanda suka zo da gaskiya kam Allah ya ci gaba da bayani, ya ce lahum jannatun, suna da gidaddaji da gonannakin aljanna tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin gidajen, suke gudana a ƙarƙashin itatuwan, suke gudana a ƙarƙashin gonakin, inji Allah subhanahu wata'ala. Kuma khalidina fiha abada, suna madawwama a cikin waɗannan ni'ima har abada na ni'iman aljanna. Radiyallahu anhu, su kan masu gaskiya Allah ya yarda da su saboda imanin su da suka yi, wa radu anhu, kuma su ma sun yarda da Allah, Allah ya ce su yi sun yi, Allah ya ce su bari sun bari. Zalika, a ce an tada kiyama, mutum ya samu irin wannan yardan Allah da aljanna wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin ta da ɗan uwa musulmi, alfawzu shine rabo al'azimu wanda yake mai girma. Allah ya samu a cikin waɗannan. Sai ya ce,
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن.
Ya ce mana,
وهو على كل شيء قدير.
Lillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai, halittar sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu gaba ɗaya lillahi na Allah ne, khalqan wa mulkan wa abidan, halittansa ne, mallakansa ne, bayinsa ne, wannan babu wanda ya isa ya musu. Wa ma fihinna, da abun da yake cikin sammai da ƙasai, wa huwa shi Allah ala kulli shay'in, a bisa ya baiwa waɗannan mutane waɗanda suka zo da gaskiya aljanna wanda ƙoramu suke gudana da ita, ya azabtar da waɗanda suka saba masa, qadirun mai iko ne a kai, kinji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce amin abakar Qur'ani.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
Sai ya ce mana,
ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Suratul Ma'idati ta ƙare, abin da muka fassara da kuskure a ciki Allah Ubangiji ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu a cikin ladan ya ba mu ikon aiki da ita. Yanzu za mu shiga suratul An'ami, sura da ta yi maganar dabbobi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka Allah ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi, yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Allah da ya halicci sammai da ƙasa, waja'ala zulumati, ya sanya dubbai kuma na kafirci da rashin imani, wan nura, ya sa kuma haske na imani da addinin musulunci. Abubuwa guda biyu Allah ya yi su ya ajiye su a duniya. Allah ya ce fa minkum kafirun wa minkum mu'min, daga cikin ku akwai kafirai masu bin wannan dubbai, daga cikin ku akwai musulmi waɗanda suke bin wannan haske na addinin musulunci. Thumma alladhina kafaru, amma duk da haka waɗanda suka kafurta, bi rabbihim, game da ubangijinsu wanda ya musu wannan halitta, ya adiluna bi fibil asnami, suna daidaita Allah da gumaka na sassaka ko na mutane, su ce daidai suke da Allah, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce,
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا.
Ya ce mana,
وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Allah dai yana ci gaba da bayanin kansa da kansa. Yace huwa alladhi, shine dai khalaqakum, wanda ya halicce shi. Jama'a, akwai mai musu ne? Shi ya halicce ku min tinin, ay min adama, wa adamu min tini, daga laka, ƙasa. Wannan ɗan uwa musulmi, shine ya halicce mu daga Annabi Adamu, domin Annabi Adamun da ƙasa aka yi shi. Thumma, sannan, qada ajala, Allah ya hukunta ajali wanda in ajalin ya zo kowa zai mutu, ɗan uwa musulmi. Bayan an mutu, Allah kuma ya sake wa ajalin wani ajali ko musamman wanda aka ambata shi indahu, a wurinsa kaɗai shi ya san wannan ajali ran da zai tsaya, shine tashi bayan an mutu. Thumma antum tamtaruna, sai gashi kawai ku masu shakkan alkiyama, tamtaruna, kuna shakkan Allah, tamtaruna, kuna shakkan tashin kiyama. Sai ya ce,
وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Wa huwa Allahu fis samawati, Allah nan da ake ba mu labari da yake bayyana kansa a wannan farkon sura har zuwa nan, shine dai fis samawati, shine Allah a cikin sammai, wa fil ardi, Allah dai har yanzu shi kaɗai din shine Allah kuma a cikin ƙasai kuma, ɗan uwa musulmi. Wa huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Kamar dai yadda kuka sani, shine dai abun bauta a cikin sammai, shine abun bauta a cikin ƙasai, ɗan uwa musulmi. Babu wani Allah sai shi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya'lamu sirrakum, yana sanin dukkan asirinku da kuke aikatawa a bayyane ko a ɓoye, wa jaharakum, da abun da kuke bayyanawa kai, wa ya'lamu ma taksibuna, yana sanin abun da kuke aikatawa fil laili wan nahari, sirran wa alaniyatan, cikin dare ne ko cikin yini, cikin ɓoye ne ko cikin bayyane, Allah Tabaraka wa ta'ala ba abun da yake ɓoye masa. Yace,
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Allah ya ce, wa ma ta'atihim, su mutane dai babu abun da zai zo musu min ayatin, na wata aya, min ayati rabbihim, daga ayoyin ubangijinsu, mu'jiza iri-iri, illa kanu anha mu'ridin, sai sun kasance masu bujurewa, masu ƙaryatawa daga wannan aya, su nuna ba su yadda ba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce,
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم.
Ya ce,
فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Faqad kazzabu bil haqqi, lalle haƙiƙa sun ƙaryata gaskiya, lamma ja'ahum, lokacin da gaskiyar ta zo musu, shine alqur'anin Allah, shine alqur'anin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce, dale su ya Rasulullahi, fa sawfa, da sannu, ya'tihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un, labarin abin da suka kasance suke wa izgilanci irin wannan, da sannu labarin zai zo musu, ran da duk aka kama su za su gane kurin su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce,
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض.
Na'am.
مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا.
Na'am.
وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم. فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Allah ya ce, alam yarau, ba su gani ba ne, walam yukbaru, ko ba a ba su labari ba a cikin alqur'anin nan, kam da yawa ahlakna, mu Allah muka hallakar, muka murkushe, min qablihim, ay min qabli maji'ihim, kafin su su zo mutanen Annabi Muhammadu, mun hallakar da min qarnin, al'ummomi daban-daban, waɗanda al'ummomin da suka riga su muka hallakar da su, makkannahum, mun ba su mulki, mun ba su kuɗi, mun ba su tsawon rayuwa, mun ba su ƙarfi, fil ardi, a bayan ƙasa. Ma lam numakkin lakum, abunda ku mutanen Annabi Muhammad ba mu ba ku irin wannan ba, inji Allah. Kuma su waɗancan da muka hallakar, wa arsalna sama'a, Mun aiko musu, mun sako musu as-sama, wato as-sama a sama. Wannan tauriya ne irin na balaga, ai ma as-sama'i ake nufi. Wato mun aiko musu da ruwan sama a kansu midirara, a maimaice, ruwa mai albarka. In an fara damana ba a musu fari har da har kaka ta zo a gindi amfani, babu abin da ake samun na ƙasa. Mun musu irin wannan ni'ima, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Waja'alnal anhara, sannan muka sanya musu da rafuka, muka kekketa musu su, tajri min tahtihim, suna gudana a ƙarƙashin su, ai gonakin su duk inda ka zaga ruwa ne, duk inda ka zaga ga kogi an tsatsaga musu. Amma wannan ƙarfi da muka ba su da dukiya da tsawon rayuwa da ƙarfin halitta, Allah inji Allah subhanahu wa ta'ala, bai su gagare mu, fa ahlaknahum, sai muka hallaka su bi zunubihim, saboda laifinsu. Wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, sai muka kago halittar wasu mutane daban, al'ummomi daban-daban waɗanda ba su ba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka muka yi wa Adawa, haka muka yi wa Samudawa, haka muka yi wa mutane Annabi Nuhu alaihi salam. Sai ya ce,
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, walau nazzalna alayka kitaba, Annabi Muhammadu, da mun saukar maka kitaban, littafi, fi qirtasin, a cikin takarda a rubuce, falamasuhu, sai sun shafa shi da hannunsu, bi aidihim, da hannayensu, sun kuma karɓe shi, kuma sun karanta, domin sun ce masa lan nu'mina laka hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u. Wannan duk an so shi ne irin na wannan ayoyi. Ba za mu yi imani da kai da manzancinka ba sai ka hau sama ka sauko da littafi a rubuce wanda za mu karanta shi daga Allah. To Allah yake mai da matani ya ce walau nazzalna alayka kitaban, da mun saukar maka da littafi kamar yadda suke faɗa, fi qirtasin, a cikin takarda a rubuce, falamasuhu bi aidihim, su shafa littafin da hannunsu kuma su karanta. Duk da haka laqala alladhina kafaru, da waɗanda suka kafirta dai suka ki alqur'ani, domin shi makiyin qur'ani babu yanda zaka masa gwaninta. Da sun ce in hadha, wannan ba komi ba ne illa sihirun, face sihiri ne, mubinun, mabayyani, ba za su yadda ma daga Allah din ba ne ya Rasulullahi. Sai ya ce,
وقالوا لولا أنزل عليه ملك.
Ya ce,
ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya sha wahala da wannan alqur'ani. Wa qalu, suka ce masa, laula mi yahana unzila alaihi malakun, a saukar masa mala'ika, shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, unzila alaihi mala'ika fa yakuna ma'ahu nazira, ya kasance nazirinsa, yana faɗa mala'ikan na ba da shaida, eh lalle wannan al'amari haka yake. Malam kaji yaushe za su yadda da wannan alqur'ani? Allah ya ce walau anzalna malakan, inda mun saukar da mala'ika kamar yadda suke nufi, laqudiya al'amru, da hukunta al'amari, da an kashe su. Sun sannan in mala'ikan ne muka saukar kiri-kiri, la yunzaruna, ba za a saurara ba, mala'ikan na zuwa za a hukunta ajalin su a kashe su kawai. Yan uwa musulmi, domin ɗan adam ba zai ga mala'ika ba, duk wanda ya ga mala'ika daga cikin ƴaƴan Adamu, to ba za ma a bar shi ya ba wani labari yanda mala'ikan yake ba, ba a taɓa samu ba. Yan uwa musulmi, yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimina. Wato duk wanda ya ga mala'ika, da masu laifin da marasa laifin, a rannan ba zai ba da labari ba. Duk wanda ya ga mala'ika rannan zai kwana a kiyama in kiyaman ta yi. In ka ga mala'ika ya zo, Allah ya ce tabaraka wa ta'ala ya ce in mun saukar musu da mala'ikan, walau ja'alnahu.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Walau inda ja'alnahu, mun sanya shi, shi manzon da muka aiko kamar yadda suke nema, malakan, a ce mala'ikan za mu turo, to ko da mala'ikan za mu turo, la ja'alnahu rajula, da sai mun mai da shi mutum. Ba dai mala'ika kirikiri haka ba, ba za ku gan shi ba, ba za kuma a daidaita ba in mala'ikan ya zo.
Kuma walalabasna alaihim ma yalbisuna, mala'ikun da za mu turo su zo a matsayin manzanni na farko, bayan mun mai da su mutum irin ku yanda za ku iya ganin sa, to za mun tufatar da su abin da su mutanen suke tufata, riga irin tamu, hula irin tamu, abinci irin namu, komi irin namu. ‘Yan uwa musulmi, da yanda mutanen suke haka za mu aiko musu mala'ikun, domin ɗan adam ba zai iya ba, kamar yadda Nana Maryamu alaihi salamu da aka turo mata mala'ikan sai da tukun fata masala laha basharan sawiya tukun sannan ta iya ganin sa, amma ba da haka ba mala'ika ba zai gano a ɗayan Adamu ba, ɗan uwa musulmi. Don haka walalabasna alaihim ma yalbisu, ya ce walaqad
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
‘Yan uwa musulmi, kun ji yanda aka yi ta izgilanci ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce Annabi Muhammadu kada ka damu, zai masa tasliha, ma'anan ba da haƙuri, ya tunatar da shi akwai manzannin da suka wuce, duk walakancin da aka masa su ma an musu. Yace wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika, bacin ran me zaka yi, miye zaka damu, hakika an yi izgili ga manzannin da suka zo gabaninka, amma me ya faru a ƙarshe? Fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastazi'una, abin da suka kasance suke izgili da shi nan sai ya sauka akan waɗanda suka yi izgili daga cikin su, Allah ya zo ya gama da su, inji Allah subhanahu wataala. Sai ya ce
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, mutanen nan naka, siru fil ardi, ku tafi a bayan ƙasa, sun manzuru, sannan ku duba ku kalla da kyau ku ga a ƙasashen da kuka je yawo, kaifa yaya kana ya kasance aqibatul mukaththibina, yaya ƙarshen masu ƙaryata manzanni ya kasance. Wasu mutanen an kife su, wasu an jefo musu bamabamai, wasu mutanen an kisfe ƙasa da su, ɗan uwa musulmi, wasu an aiko musu iska ta zo ta gama da su. Ga sunan kala-kala wanda Allah ya musu, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce
قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله.
Ya ce
كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Allah ya ce ya Rasulullahi, kul, ka faɗa musu mana, wannan tawaye da suke yi wa Allah, liman ma fis samawati wal ard, duk halittun da suke cikin sammai da ƙasa, ka ce musu liman nawa ne, har da su inda suka yi tawaye. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan sun aika ansa maka ko ba su ansa maka ba, kul, ka ce lillahi, na Allah ne. Ashe ko za a gamu. Yanzu don kun samu, Allah bai kife ku, Allah bai hanzula ƙasa da ku, ya muku irin na Adawa, ya muku irin na Samudawa, ya muku irin na mutanen Annabi Musa, ya muku irin na mutanen Annabi Nuhu. Ku mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallama kuke wa Annabi Muhammadu haka, kuke wa Alqur'ani haka, kuke wa Allah haka, don kun samu. Kataba ala nafsihi rahmata, Allah ya wajabta rahama da tausayi a kansa akan cewa ba zai kife mu ba. Allah ya ce ba zai kife mu ba matukan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin mu, matukan sannan muna istighfari, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ba zai kife mu ba. ‘Yan uwa musulmi, wannan rahama ta Allah da ya wajabta wa kansa, yayi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama alƙawari. Ya ce menene ayar? Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Allah ya ce ya ɗauki alƙawari ba zai hallakar da mutanen naka ba, ba zai nitse su ba, ba zai kibe su ba, ba zai darkake su ba, wa anta fihim, matukan kana nan da rayu a cikin su, Annabi Muhammad. Bayan Allah ya ɗauke ka ya Rasulullahi, ka mutu ka bar su, wa ma kana Allahu mu'azzibahum, dai Allah ya ɗauki alƙawari ba zai azabtar da su ba, wa hum yastaghfiruna, matukan suna istighfari. Ana samun masu tuba, masu istighfari, suna barin laifukan suna tuba zuwa ga Allah. Allah ya ɗauki alƙawarin wannan ba zai kife mutanen Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallama. Don haka kataba ala nafsihi rahmata, Allah ya wajabta rahama a kansa, Ba zai mana wannan abun ba ya ‘yan uwa musulmi, amma la yajma'annakum, lalle zai taro ku, ila yawmil qiyamati, zuwa ranar kiyama kan nan kan za a game, la raiba fihi, wanda babu shakka za a haɗu da Allah a wannan kiyama. To in an tada kiyama, allazina khasiru, wa'yanda duk kuka gani a nan duniya, wal allazina khasiru anfusahum, wa'yanda suka yi hasaran kawunansu, suka yi hasaran gidajensu na aljanna, suka yi hasaran matansu na aljanna, suka yi hasaran ni'imarsu ta aljanna. To idan ka zaga zaka samu a nan duniya a rayuwarmu, fahum la yu'minuna, su ne ba za su yi imani da Alqur'ani ba duk yanda kai da su. Ɗan uwa musulmi, wani ma in ka ji ayan Qur'ani sai ya ce zagin sa kai. Wani ma in ka riƙe Qur'ani to gara kura da kai, gara maye da kai wallahi. Ƙwarai da gaske malam, mutane sun manta wannan Alqur'ani kaman dai ba shine Allah ya aiko ba, kaman dai ba shine Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya kawo Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallama. Yau in ka riƙe Alqur'anin nan wallahi gara maye da kai, in ka riƙe Alqur'anin nan gara kura da kai ɗan uwa musulmi. Me ya samu mutane ne? Famali ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna hadisa afala yatadabbaruna alqur'ana. Wa'annan mutane ba su lura da alqur'ani. Qur'anin nan ne da Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ba su san alqur'ani zancen Allah ba ne, ba su san alqur'ani nan shine wanda Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ai alladhina khasiru anfusahum, wa'anda suka yi hasaran kayukansu, suka yi hasaran gidajensu na aljanna, suka yi hasaran matansu na aljanna, fahum su ne la yu'minuna, ba za su yi imani ba duk yanda ka gaya musu alqur'ani. Sai ya ce,
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم.
Na'am. Walahu ma sakana fil laili wan nahari, duk abin da ya sauko daga sama ya natsu a bayan ƙasa cikin dare ko yini, walahu na Allah ne. Allah shi ke saukar da rahama, Allah shi ke saukar da arziki, Allah shi ke saukar da azaba, Allah shi ke saukar da talauci ɗan uwa musulmi. Duk abin da kaga ya sauko ya samu ƴaƴan Adamu, to walahu na Allah ne, daga Allah abin yake. Wa huwa sami'u, Allah kuma yana jin maganganun bayinsa, al'alimu, masani bi ahwalihim, da halayensu ɗan uwa musulmi. Sai ya ce,
قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم.
Ya ce,
قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
Ya ce, Qul, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka gaya musu man ka tambaye su, a ghairar lahi, wani Allah, attakhidhu waliyan, shi zan riƙa abun bauta, shine waliyi ana. Ghairar lahi, wani Allah, attakhidhu waliyan, shi zan bauta masa wanda ba Allah ba. Gashi Allah Tabaraka wa ta'ala fadiris samawati, shine ya kago halittan samai, wal ardi, da ƙasa, wa huwa yut'imu, shi ke ciyar da duk wani wanda ka gani yana cin abinci ko abin da ka gani yana cin abinci, dabba ne ko ƴaƴan Adamu ɗan uwa musulmi. Wala yut'amu, shi kuma Allah ba a ciyar da shi. Kul, ka faɗa musu annabi dai sallallahu alaihi wasallama, inni umirtu, ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama an umurce ni, an akuna, in kasance a cikin aikan da aka mini, a cikin jama'ata da aka aiko ni, in kasance awwala man aslama, farkon wanda ya miƙa wuya ya musulunta, sai abin da Allah ya ce. Allah ya ce ma annabi, to kai kan annabi sallallahu alaihi wasallama, ko duniya ta ƙi ta bauta ma wani ba Allah ba, wala takunanna, kar ka kasance minal mushrikina, daga cikin mushrike masu bautan wani ba Allah ba. Sai ya ce,
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Kul, ka faɗa musu annabi sallallahu alaihi wasallama, inni, ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, akabu, ina jin tsoro, in asaitu rabbi, in na saba wa Ubangiji na, ina jin tsoron azaba yawmin azimin, azaban yini mai girma. Idan na bi ku na bauta wani ba Allah ba, to akwai azaba mai girma ranar yini mai girma, kuma ina jin tsoronta. Sai ya ce,
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين.
Ya ce, ‘Yan uwa musulmi, duk wanda aka tada kiyama kuka ga man yusraf anhu yawma idhin, An juyar masa da azaba a wannan rana, Allah ya hana shi shiga azaba. Kai, wannan mutumin faqad rahimahu, hakika Allah ya rahamshe shi. Rahaman da ake nema ta kare ta kurewa kenan, ɗan uwa musulmi. Man yusraf anhu, duk wanda aka tada kiyama kuka ga an juyar masa azaban nan, yawma idin, a wannan rana Allah ya kare shi daga azaba, faqad rahimahu, lalle hakika Allah ya ji tausayin sa, Allah ya rahamshe shi. Wa zalika, aiko a tada kiyaman nan Allah ya kare mutum daga azaban wuta ya kai shi aljanna, alfawzu shine rebo almubinu wanda yake mabayyani, ba taɓa rebo irin sa ba, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce,
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Ya ce mana,
وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
Wa in yamsaska Allahu bi durrin, idan Allah ya kama ka bi durrin da wata cuta, rashin lafiya ko talauci ko shiga halin anakayi daga Allah, to fala kashifa lahu, wannan abun da mutumin nan ya sama babu mai yaye masa illa huwa, sai dai shi Allah. Eh, kai jira wani ya zo ya yaye maka, zaka daɗe kana kuka. Illa huwa, sai dai Allah. Wa in yamsaka bi khairin, idan Allah kuma ya samar da kai da alheri, ya ga lafiya, ga kuɗi, ga ni'ima kana cikin ta a rayuwar duniya, to fa huwa ala kulli shay'in qadirun. Allah mai iko ne a bisa ya dora wa mutum talauci, Allah mai iko ne a bisa ya dora wa mutum arziki, yan uwa musulmi. Allah mai iko ne a bisa ya dora mutum cuta, Allah mai iko ne a bisa ya yaye wa mutum cuta, yan uwa musulmi. Wannan Allah shine da wannan iko. Yace,
وهو القاهر فوق عباده.
Yace mana,
وهو الحكيم الخبير.
Wa huwa al-qahiru, Allah shine mai fawa, Allah shine mai iko, fauqa ibadihi, sama da bayinsa. Amma ya ce mana, amma menene a suratul Tabara ko ya ce amma hadal menene a amintum man fis sama'i ay yakhsifakum, a amintum man fis sama'i. Ai wanda Allah wannan aya yake fassara, ita take fassara waɗancan. Wa huwa al-qahiru, Allah shine mai fawa, mai rinjaye, fauka ibadihi, sama da bayinsa. Duk wata halitta tana ƙarƙashin Allah tabaraka ta'ala. Wa huwa al-hakim, Allah shine gwani ga tsara abin da ya kamata a yi da abin da ya kamata kar a yi. Al-khabiru, Allah shine masani mai ba da labari a cikin halittansa, wato Allah ya fi su sanin abin da suke ciki ma, inji Allah. Sai ya ce,
قل أي شيء أكبر شهادة؟
Na'am.
قل الله شهيد بيني وبينكم.
Ya ce mana,
وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ.
Ya ce,
أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى. قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
Ai maƙiyin Qur'ani maƙiyin Qur'ani ne. Yanzu wannan bayani daga farkon surar nan zuwa nan ne, ɗan uwa musulmi, ya isa mai imani yayi imani. Amma kafirin na zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ga lisanin hal na wannan aya ba su yadda ba. Don su suka nemi shaidan, duk bayanan nan da yayi suka ce masa to ya kawo shaidan da za ta tabbatar da gaskiyarsa. Shi yasa Allah ya ce masa kul, ka ce musu, wato kamar akwai tambaya wanda wannan aya ta biyu Allah ya ce kul, ka faɗa musu a cikin abun da kuka sani na shaidan da kuka nema, ayyu shay'in, wani abu ne kuka fi sani, akbaru shahada, mafi girma wajen ba da shaida. Allah ya ce idan sun ce maka ko ba su ba da ansa ba, kul, ka ce musu Allahu akbaru shahada, Allah shine mafi girman shaida. To ka ce shahidun, ai maf'ulun li fi ababinan khabaru li mutadain, wato huwa shahidun baini wa bainakum. Na kafa Allah ya zama shine mai shaida tsakanina da tsakaninku akan wannan alqur'ani da aka aiko ni da shi zuwa gare ku. Yace bayan ya kafa shaidan Allah tsakaninsa da tsakaninku, ya ce to wa uhiya ilayya hadha alqur'an, an mini wahayin wannan alqur'ani, Li undirakum bihi, don ku muku gargaɗi da shi. Malam da Allah ku ji, manzon Allah ya sha wahala. Wannan lisanul halinta duk jawabin da ya daga farkon sura har zuwa inda muke inda yanzu ba su yarda da jawabinsa ba. Sun ce masa ya kawo shaidan da za ta tabbatar da gaskiyansa. Shine Allah ya ce ya gaya musu wannan kalma, wani abu ne kuka sani mafi girman shaida? Kul, ka ce musu Allahu, Allah shi mafi girman shaida. To shine shahidun, mai shaida baini tsakanina wa bainakum da tsakaninku. Wa uhiya ilayya hadha alquran, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce an mini wahayin wannan alqur'ani bi unzirakum bihi, don ku muku gargaɗi da shi shi kadai, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man balaga, da wanda labarin alqur'ani ya same shi duka da alqur'ani zai yi shaida, zai yi wazi. Sannan kuma duk wanda qur'ani ya same shi daga nan har tashin kiyama, ni manzon Allah na masa wa'azi da alqur'ani. A innakum, yanzu ku masu jayayya da wannan alqur'ani, la tashhaduna, za ku iya kawo shaida anna ma'allahi, lalle tare da Allah nan da ya sauka min da wannan alqur'ani, alihatan, akwai abun bauta mai tsara addini ukura na daban bayan shi. Annabi Muhammadu ko da sun shaida, kul ka ce musu la ashhadu, ni Annabi Muhammadu ban shaida haka. Kul ka faɗa musu inna ma huwa ilahun wahidun, lalle mai tsaga doka aiko a bari, mai saukar da wannan alqur'ani, ilahun abun bauta ne, wahidun guda ɗaya, shine Allah tabaraka wa ta'ala. Wa innani, lalle ni Muhammadu, bari'un, na kuɓuta, ba ni ba mimma tushrikuna, abun da kuke shirka da Allah da shi. Lokaci ya ko? To sai mu dakata, ɗan uwa musulmi, abin da muka fassara a biya baka alqur'ani, abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abin da muka faɗa daidai da ni da ku masu sauraro na gaban mu na da ƙasa da kuma na waje, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ka zauna da mu lafiya. Allah ka ɗauke firgicin nan da tsoro, Allah ka kawo mana abinci. Matsatsi da ake ciki Allah ya ƙara buɗi, matsatsi da ake ciki da rashin yalwa da rashin kasuwanci, Allah Ubangiji ka ɗauke ka kawo mana walwala da walwalan kasuwanci ya Allah. Waɗanda suke da sana'a Allah ya sa albarka a ciki, waɗanda ba su da sana'a Allah ka ba su, masu neman aiki Allah Ubangiji ka ba su, Allah ka samu zauna lafiya. Muna addu'a kuma zuwa ga ƙasashe maƙotanmu irin Nijar, Cote d'Ivoire, kato Chadi, Kamaru, duk maƙotanmu ne, abinda duk yake damu mu yana damun su, Allah ka ba su zama lafiya su ma. Allah ka sauka da alheri su ma a wannan ƙasashe nasu. Allah ka samu gama lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tare da kai Malam Usman. Min albarka alqur'ani. Insha Allah.